Na riga na samu labarin inda ɗana yake.
Ridwan ya dawo? An gano shi? A ina ka gano shi? Wa ya gaya maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi shiru.
Datse
Suwaye ku?
Kuma su wane ne mu ba shi ne muhimmanci a gare ki ba. Mu dai ba barayi ba ne, ba kuma 'yan fashi ba ne. Idan ma mun ce mu barayi ne ko 'yan fashi, amsa ɗaya zaki ba mu. Nawa kuke so? Babana mai kuɗi ne, zan ba ku.
Wallahi in faɗa maka, tun da nake hankalina bai taɓa kwanciya da wata mace kamar Hanan ba.
Me ya baki wannan tabbacin? Me kuka yi haka da har ya ɗaura ki akan wannan tunanin?
Amma Habibullah, ka san idanuwa na cike suke danga yaran nan. Zuciyata a ƙage take don ta gan shi. Shi yasa na gaya maka a waya na ce komin dare zan bugi hanya domin in zo in sa shi a ido.
Na san haka, na kuma san za ka aikata haka.
Amma yaya, mu fara cin abincin da aka tanada musamman domin ka. Daga nan sai na yi maka jagoranci zuwa inda yake.
Habibullah. Amma ka san ganin yaron ya kore mun duk wata yunwa.
Haba yaya, amma ya kamata a ce ka tsaya ka ci abinci saboda hidimar da na yi saboda kai.
Na sani. Ina shigowa gidan nan hanci na ya tabbatar mun lalle an daɗe ana yin babban hidima don a tare ni da shi. Amma ku yi haƙuri, in je in sa shi a ido na tukunna, sai mu dawo mu ci abincin nan.
To yaya, ci kenan tunda ka matsa, mu je.
Kana nufin ka ce mun ba a nan yake ba? Kada ce yana boss quarters.
Eh, shi ya buƙaci hakan. Shi ya ce na killace shi a inda babu wanda zai yadda ma yana wajen. Shi kaɗai ya ƙaraci kukan shi.
Ridwan ɗin? Mu je.
Don ba zan manta ba yadda ya zo mana gidan nan kwatsam. Lokacin akwai mai gadi.
To, yanzu kuma sai ya aka yi?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji, ka yi bako a waje.
Baƙo kuma? A wannan daren?
Wani saurayi ne irin maji ƙarfin nan, kuma na ga kamar a tsaye yake, ya sha giya ne ko ma dai menene, yana ta tangaɗi.
Ce masa ya shigo.
A'a, haba haba. Tsaya mana mai gadi, wani irin ka ce ya shigo? Kamata ya ka fara zuwa ka ga wane ne, ka tabbatar da wane ne kafin ka ce ya shigo. In aka shigo mana da mahaukaci fa?
Mahaukaci? Ta yaya za a shigo da mahaukaci? In ma mahaukacin ne ya zai da mu? Ga ni ga ki ga kuma shi.
A'a, ga ku dai, ni ina mace wani amfani zan muku, ni babu ruwana a cikin wannan abu. Kawai dai ka je ka ga waye.
Hajiya ta fi Alhaji gaskiya.
Mahaukaci?
Eh, ya cawo yana ta tangaɗi, yana ta tangaɗi.
Kawai sai ka ce ya shigo?
Na ji sunansa ko rudududu.
Mu je. Mu je, mu je.
Alhaji mai tauri. Yana can waje. Tuna Alhaji. Kamar ya ta giya Alhaji.
Ridwan? Wai, ina abin hawanka? Daga ina kake a cikin wannan daren?
Daga gida nake daga Bauchi, kuma a motar haya nake. Yanzu nan na sauka sai na hau mashin kuma na taho nan gida.
Ina ka baro motar taka?
Tana can gida a Bauchi.
Saboda me?
Saboda ina so rayuwata ta samu canji. Saboda ina gudun na bar Abba a cikin tashin hankali.
Ka aikata abin da ka saba aikatawa ko?
Ba abin da na saba aikatawa na aikata ba. Wannan karan na aikata abin da ya fi komai tashin hankali.
Subhanallah.
Kuma ba zai bar ni na zauna a Bauchi ba har sai na tabbatar da Abba ba zai shiga tashin hankali ba. Na yi nadamar haihuwata da Abba yi. Ban tsinana masa komai ba sai tashin hankali. Ban bai masa da soyayyar da ya bani ba sai dai ɓacin rai. Ban biya shiga tun da ya bani ba sai dai takaici. Shi yasa na bar shi har abada. Na dawo nan kuma ina roƙonka ka taimaka min. Kada ka bari kowa ya san ina nan. Kuma na yi maka alƙawarin zan zama nagari. Na yi alƙawarin zan zauna daga ɗaki sai ɗaki. Ka bani inda ba zan takura maka kai da matarka ba. Abinci kawai nake buƙata. Ba na buƙatar kati ko waya. Ina so na ji ni kamar zamanin da babu waya. Ballantana in yi mu'amala da ita.
An taɓa killace kai a ɗaki ba tare da rayuwa a waje ba? Eh, Ridwan.
Ko ba a fara ba, ina so a fara a kaina. Saboda hakan ne ya dace da rayuwata a yanzu. Yanzu na zama mujiya. Ko ban ɓoye ma jama'a ba, ya kamata na ɓoye ma hasken rana. Saboda a cikin hasken rana na aikata abin da ba zai taɓa goguwa ba a cikin rayuwata.
Yanzu me kake so, Ridwan?
To, kana ganin nan ɗin ya ishe ka?
Yayi.
Kai da ka saba rayuwa a waje mai girma da kyau, ka tabbata nan ɗin ya ishi zai ma?
Ina son ka rufa min asiri. Ba na son Abba ya san ina nan. Ba na son kowa ma ya san ina nan. Na fi so in zauna a nan har in dawo daidai kamar yadda kowa yake.
In dandan wannan ne, kar ka samu damuwa. Insha Allahu babu wanda zai san kana nan. Kin ji ko?
Habibullah, tun jiya kake ƙara min ƙauna da kaifin son ganin wannan yaron. Musamman da ka ban albishir cewar ya daina wa'annan abubuwan. Ko yanzu Allah ya ɗauki raina, alhamdulillah.
Masha Allah.
Dan Allah ka kai ni in gan shi. Ina kwaɗayi da marari in sa shi a idona.
Bismillah. Bismillah mu je.
Abu a duhu, abu a duhu.
Assalamu alaikum. Ridwan. Ridwan. Ha. Ridwan. Kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi Ridwan. Ridwan! Waye mun wannan abu? Habibullah, an kashe ni, Habibullah. Inna lillahi wa na gama. I'm finished. Ruwan aka yi wa wannan ruwan ɗina bai cancanci mutuwa haka ba wallahi. Kowa ya sai na ɗauki fansa wallahi. I will deal with him. Oh my God. Inna lillahi.
Habibullah, ka bi shi mana.
Yaya?
Habibullah, ka ɗanɗana min damuwa a zuciyata. Ka haddasa min matsala a rayuwata. Ka gayyato min tashin hankali da masifa wanda ban taɓa ɗanɗana shi a rayuwata. Da wannan albishir ɗin kake cewa in zo gidanka. Na zo na tarar da gawar ɗana.
Haba yaya. Ka sani ko makina ba zan gayyata ga bala'i irin wannan babban lantana kai.
Kawai kai min shiru. In ba ku kuka kashe shi ba, su waye? Da na san zan tarar da gawar ɗana haka, wallahi ban karɓi gayyata ka. Ka ƙosar da ni ɗacin rai. Ka dasa min mummunan tashin hankali a rayuwata.
Zan koma Ubangiji na ina jin ɗacin raɗaɗin nan a zuciyata. Me yasa ka kashe min ɗana?
Yaya, wallahi ka sani ko ɓera ba zan iya kashewa ba. Ballantana jini na.
Su waye suka kashe shi? Kuku biyu a gidan rak? Shine ka danganta cewa wasu ne suka shigo gidan?
Yaya.
Kana so ka jingina kes ɗin a kansu cewa su ne suka yi kisan?
Yaya, wallahi da gaske wasu sun shigo.
Hanan.
Abu a duhu, abu a duhu ne.
La dama akwai mutum a cikin ɗakin?
Wai ke me yasa ko so ɗaya ba za ki bani mamaki ba ne? Ki abin da ya kamata.
Tambayar ka nake, ka faɗa min wace ce matan nan da ka kawo min gida.
Na ce miki ‘yan uwata ce, sau dubu nawa kike so in nanata miki? Aliya, ba lokacin halinku ba ne na mata yanzu. Ana fa cikin wani hali ne na rayuwa da mutuwa. Ba magana kishi ba.
Saboda ka san maganar kishi za ta shigo ciki? To kar ka manta, ana kukan mutuwa, ana biki a inda ya kamata. Amma wannan ba akan kishi ba ne, ka karanta a fili kowa ya ji. Ka karanta na ce.
Kana ganin wannan shine zai bani amsar da zan gamsu cewar zai warware matsalar ke tattare da wannan gidan naka? Wace ce ita da kuka shirya wannan wasan kwaikwayon? Aka ce ita ta kashe min ɗa ba kai ba.
Wace ce ita?
Ni ma abin da nake so in sani kenan.
Aliya,
Kana nufin ka ce min baka san wace ce ita ba?